Part 2, ‘Yan uwana sun tsane ni saboda suna tunanin ni na kashe mahaifinmu. Ni kaɗai na san da wannan miliyan 7 ɗin, wanda babana ya bani muka binne, kuma kuɗin muna tarawa ne don mu biya abokinsa. Kuma har raina bana son na taɓa wannan kuɗin, amma bayan mun nemi kuɗi ba mu samu ba, wasu ma suna mana kallon mabarata, suna ɗaukan mu as mabarata. Hakan ya baƙanta min rai, don mutane da muka taɓa taimaka mawa ne wanda muke tambayan su taimako yanzu, amma yanzu sun kasa taimaka mana da yanzu da muke cikin tsananin buƙatan taimako. Duk zaman mahaifina a asibiti ba wai muna wani magana da shi bane sosai, don yana on and off ne a kullum. Ga kuɗi a hannuna, amma babu yanda zan yi, na kasa yin komai, gashi kuma yana shan wahala ga zafin ciwo. Don haka na je na samu likita, na tambaye shi nawa ake da buƙata, ya faɗa min kuma ya ce min sai an fitar da shi India. Don haka da kuɗin da muka samu a gurin ‘yan uwa da abokan arziki da wancan miliyan 7 da muka ɓoye, na je na cire, na samu ‘yan uwana na faɗa musu cewa mahaifina ya bani miliyan 7 domin na ɓoye mishi. Na kuma faɗa musu abin da na yi niyyar yi da shi a yanzu. Suka bani go ahead. Ma'ana da yardarsu aka yi komai da komai. Wanda za su fita da shi Indiya ni ne da kuma mahaifiyarmu, don ita za ta ba shi ƙoda ɗaya, don nata ya yi matching da shi, ni kuma zan je ne a matsayin wanda zai dinga taimaka musu idan ana buƙatar wani abu. Mun tafi Indiya kuma an yi komai an gama cikin sa'a. Bayan kwana 3 mahaifina ya farfaɗo, har muka fara magana da shi. Muna ta hira muna ƙara gode ma Allah. Sai ya ce min na kira masa wanda suka ba da gudummawan kuɗi domin ya yi musu godiya. Sai na faɗa mishi wanda suka haɗa kuɗi. Sannan na faɗa masa asalin kuɗin da ya fi yawa, wannan miliyan 7 ne da ya bani ajiya. Ina faɗa masa wannan miliyan 7 ne da ya bani ajiya muka yi amfani da shi ya yanke jiki. Likitoci suka taru a kansa suka na ba shi taimakon gaggawa. Ya samu ya farfaɗo, sannan ya sake komawa. Komawan da bai sake tashi ba kenan. Allah ya karɓi ranshi. A Indiya haka muka nemi kuɗi don dawowa da gawan shi Najeriya. Daga nan aka mishi jana'iza. Tun daga nan har yanzu ‘yan uwana sun tsane ni sosai. Kar ku manta ni ne kaɗai ɗa namiji. Da farko ina tunanin ko zafin mutuwa ne ya sa, amma a yanzu na fara jin kamar ni na kashe shi kamar yadda suke zargi. Na fara fita hayyacina, don a kullum sai ya zo min a mafarki. Shekara 7 kenan da mutuwan shi, amma kullum sai na yi mafarki da shi, kuma a kullum ina ƙara yarda ni na kashe shi. ‘Yan uwana kuma kullum suna ƙara tsanana. A yanzu har ya kai ga na fara da na sanin taɓa wannan kuɗin. Don da na ci gaba da ɓoye wannan kuɗin, da ban kawo maganan kuɗin ba, ƙila da bai mutu ba. Kuma a yanzu shekara 7 ban sake ganin ‘yan uwana ba sabida ba sa son ganina. A yanzu ina jin kaman na fara haukacewa. Kuma abin da kawai yake zuwa raina shine na kashe kaina. Mahaifiyarmu ce kaɗai bata juya min baya ba. Na ga sauran ‘ya'ya maza yanda suke jin daɗi, maza next of kin idan bayan rasuwar mahaifinsu, amma ni nawa wahala kawai nake sha. Don tun bayan mutuwar mahaifina har yanzu ina kan biyan bashin wannan miliyan 20 da ya ci. ‘Yan uwana ba sa taimaka min da komai, ni kaɗai nake komai, nake faman yin komai, nake faɗi tashi domin biyan wannan bashin. Ba ni da lokacin kaina, balle lokacin da har zan yi budurwa har ya kai ga na yi tunanin aure ko ni ma na samu mai gado na bayan bana nan. Kullum ba ni da aiki sai dai biyan bashi, ba ni da tunanin komai sai dai yanda za a yi in biya bashi. Ya zan yi? Don Allah ku bani shawara, sannan ku taimaka min da addu'a Allah ya kawo min sauƙin abin da yake damuna. Sannan kuma ku bani shawara ya zan tafiyar da maganar ‘yan uwana, don bana jin daɗin wannan halin da muke ciki, wannan yanayin da nake ciki bana jin daɗin shi. Gare ku viewers, ya ce ku ba shi shawara, yana comment section. Don Allah ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya raba mu da mummunan ƙaddara. Kar ku manta ku danna min subscription, sannan ku yi mana share da liking. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina so ko kana so in bada labarin ka, za ka iya min magana ta shafi na na Instagram ko kuma ka min magana ta DM, amma go straight to the point, kar ka tsaya buge-buge a hanya, ka faɗa min maganan da labarin ka direct.
Sannan masu son su yi growing account ɗinsu za su iya joining live ɗina kullum da ƙarfe 8 na dare. Za ka samu followers daidai gwargwado. Allah ya sa mu dace.